Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro gami da kallonmu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda za mu gabatar muku tare da ɗan majalisa mai wakiltar Mashi da Dutse, wato Honorable Mansur Ali Mashi. Zantawar ta musamman da Honorable za ku ji yadda za ta kasance da mu da shi. Kadda ku manta, kuna tare da gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV ne da ke yaɗa shirye-shirye zuwa kafafen sadarwa na zamani. Haka zalika kuna iya samun mu a www.salwartv.com.ng.
Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo wani lokaci wanda ya kamata mu, kuma nake gani ya kamata mu tsokaci dangane da maganar zaɓen fidda gwani na ɗan takara da ake ta magana cewa majalisa ta yi doka, ta yi gyaran dokar zaɓe wanda zai tsaida da jam'iyyu daga yin zaɓe na exco ko delegates, wanda aka ce za a riƙa zaɓe malam bayan malam. To, alhamdulillahi, a wannan abin ya jawo cece kuce da yawa, wanda mutane sun ta jin 'yan majalisu da majalisar wakilai da majalisar dattawa da ra'ayin mutane ta shan bamban da kuma irin fahimtar da aka yi ma abin. To, da farko gaskiya ni zan miƙa godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Katsina Dallatin Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, wanda kullum in muka duba yanayin yadda aka gabatar da zaɓuɓɓuka tun daga matakin ward zuwa matakin ƙananan hukumomi zuwa jihohi, Dallatin Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina, ya jajirce ya kuma yi bakin iya ƙoƙarin shi ya tabbatar cewa kowane ɓangare an tafi da shi gaba ɗaya. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba, wanda in kuka duba yanayin yadda aka gabatar da waɗannan zaɓuɓɓuka a wasu jihohi na kusa da mu, babu inda ba a samu ɓangarori daban-daban ba, musamman ma jihohin arewa maso yamma. So wanda ya nuna cewa gwamnan jihar Katsina dattijo ne. Muna godiya gare shi, muna ƙara godiya gare shi, kuma muna ƙara gode mashi. Na tabbata da wannan halin zai yi nasara insha Allahu a duka hidimomin shi na rayuwa. Kuma muna mai addu'a Ubangiji Allah ya ci gaba da ciyar da shi gaba da duk abin da zai zama mashi alheri a rayuwar shi. A nan gaskiya ya zama dole in ƙara jinjina ga mai girma gwamna. Mu muna yawo jihohi, musamman ni kusan a duk sati nakan fita bayan in na tafi Abuja a cikin ayyukan majalisa, muna yawo jihohi muna ganin irin aikace-aikacen da gwamnoni suke. So ya zama dole, ba zan yadda gwamnan jihar Katsina shi kaɗai ba, gwamnonin jam'iyyar APC gaba ɗayansu muna masu jinjina, mun ga irin dagewar da suka yi dangane da waɗannan ayyuka na raya karkara da raya al'umma da kuma bunƙasa tattalin arzikin al'umma. Ba mun ce a ba a wahala ba ko mutane ba su cikin wani yanayi, yanayi akwai shi kuma muna magana a kan shi, amma dai wani ya fita wata kafa ya soki gwamnonin arewacin Najeriya ko gwamnonin arewa maso yamma dangane da irin ayyukan da suke yi, a wannan ba za mu lalace shi ko ma daga ina ya hito. Ya zama dole musamman a jihar Katsina, idan mutum mun ji ya yi suka wadda ta shafi gwamnoni, ya zama dole mu fito mu bayyana irin abubuwan alherin da gwamnonin jihar Katsina ya Dallatin Katsina da jihar Katsina. Kuma musamman ni na san duk wanda suka kewaye ni nan, wanda suka zo a kafar yaɗa labaru ta kowane fanni ko ta social media ko na gidajen rediyo da talabijin, sun san ni tsohon mai taimaka ma gwamna ne na musamman kan shirye-shiryen rediyo da mu'amala da mutane, wanda kuma na tabbata duk wanda ke nan wurin babu inda ban zagaya da shi ba, ƙananan hukumomi 34, ya gano ayyukan gwamnan jihar Katsina waɗanda ya yi, waɗanda ya tabbatar ayyukan da gwamnan jihar Katsina ya yi su ne ba na riya ba ne ba, ya yi su waɗanda za su amfani al'umma.
Ina aka kwana dangane da zantukan da wani ɗan siyasa yake cewa duk matsalar da ake cikinta ta taɓarɓarewa shugabanci har ma da matsalar tsaro, gwamnatoci ne suka shaƙe wuyan jam'iyyar taku ta APC kuma suka shaƙe komi suka hana shi walwala. Idan ba za mu manta ba, a kwanan nan ne da muke ciki ko kuma da suka ɗan gabata, Yawon wasu 'yan siyasa, hotunan wasu 'yan siyasa ke ta yawo ko muryoyin wasu 'yan siyasa cewa gwamnatocin APC na jihohi su ne suka shaƙe wuyan jam'iyyar APC, suka hana ta walwala.
Alhamdulillahi, ba za mu lamunci wani ya fita ba a kafar yaɗa labaru ya soki gwamnonin APC ko ya soki jam'iyyar APC idan har yana cikin wanda ke cin gajiyarta ko yake amfana da ita. Kuma na tabbata a duk irin adalcin da ake yi a cikin shugabanci irin wanda gwamna Aminu Bello Masari ke yi jihar Katsina, yana duk wanda zai fita irin wannan magana yana cikin waɗanda suka amfana da irin waɗannan abubuwa. Kuma maganar tsaro da ake magana, na tabbata gwamnan jihar Katsina yana cikin gwamnonin da suka jajirce, suke tsaye, abin da ya dame shi kenan, abin da yake kwana da shi. Wayanda suka ji ni ina cikin wayanda nake magana. Na akwai lokacin da na kira ma ga gwamnonin cewa ya kamata su binciki ayyukan da jami'an tsaro ke, musamman lokacin da abin da ya faru ƙaramar hukumar Batsari. An ji ni na fita a kafafen yaɗa labaru na waje na yi magana cewa gwamnoni su bincika yadda jami'an tsaro ke gudanar da waɗannan ayyukan nasu, wanda kuma har gobe muna kan wannan, ba za mu canza ba. Kuma na tabbata mai girma gwamnan jihar Katsina a duk kowace awa in ta buga, kullum tunanin shi ya za a yi Allah ya kawo ƙarshen wannan matsalar ta addabi. Ban kuma yi tunanin akwai wani ɗan siyasa da zai yi murna ko ya ji daɗi ya amfani da matsalar tsaro ya ɗauka cewa ita ce za ta ɗaga darajar shi. Wanda ma ya faɗi cewa jam'iyyar APC an shaƙare ta, to ban tunanin dai yana maganar jihar Katsina. Because jam'iyyar APC a jihar Katsina, in akwai wanda ya faɗi, in ma an san shi wanda zai faɗi haka ya ce jam'iyyar APC waye gwamnoni sun shaƙare ta, dan dai ban sani ba, ban san wanda ya faɗi magana ba, amma ko ma waye, na san in dai zai iya buɗe baki ya ce an shaƙare jam'iyyar APC, to ai ƙarshe yana cikin waɗanda suka fi kowa amfana da jam'iyyar APC da kuma irin yadda gwamna Aminu Bello Masari ke gudanar da mulkin shi da adalci irin nashi. So don haka ba zan iya kamanta ko waye ba tunda ban san wanda ya faɗi maganar ba, amma ko ma waye ne, na san idan da za a nuna shi a hito hili a gan shi a ce a jam'iyyar APC gwamnoni sun shakare ta, to baya cikin irin waɗanda gwamnoni suka shakare jam'iyya da shi. To alhamdulillahi, ka san so da yawa na kan fahimci siyasa, wasu sukan ɗauke ta cewa duk abin da za a yi wanda bai masa daidai ba, to su ba a yi daidai ba. Ni kuma abin da na ɗauki siyasa, a dukkan kunan da ke kewaye da ni kun raka ni da addu'a da fatan alheri na zama. So ya zama dole kuma wata rana ni ma tare da ni da ku zan raka wani ya zama. So a siyasa ba yiwuwa ka ce a'a, kai kullum kai sai dai kai sama kake, sai dai abin da duk za a yi wanda zai taimake ka shi za a yi. Kuma idan ma wani na kallon cewa ina ce a duba yanayin yadda aka gabatar da zaɓuɓɓukan mazaɓun ward da ƙananan hukumomi, kamar yadda ne bayani baya, a duba dattijantaka da kamala irin wanda gwamnan jihar Katsina Dallatin Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya yi. Kwamiti ya kafa don kada wani ɓangare ma ya ce shi ba a yi mashi daidai ba, kuma aka tafi kowace ward, kowane mutum wanda yake jin shi a'a yana da wani ambition ko yana da wani abu, sai da aka ce ya ba da wakilin shi. Aka je aka zanna aka yi congress ɗin nan. Yanzu haka nan inda nake magana ban rasa kwafin takardar da dukkan mu sai da kowa ya sa hannu bisa wannan takardar. Kafin a gabatar da congress, mai girma gwamnan jihar Katsina Dallatin Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, ka fita waje ko ka ce a'a, in kana da complaint akwai uwar jam'iyya, akwai kwamitoci da yawa da aka yi waɗanda aka sa su duba waɗannan abubuwa. Sannan zaɓen nan ma da ake ta magana malam bayan malam bayan malam, mun yarda an ba kowane ɗan jam'iyya wanda ke da katin rijista ta jam'iyya dama na yanzu ya zaɓi shugaba. Wannan ma adalci ne. Ai an a CPC ba a yi ba. A CPC an yi wanda aka yi ta shari'a ta ɓangaren mutanen Yakubu Lado da ɓangaren mutanen gwamna Aminu Bello Masari a wancan lokacin CPC, wanda kuma wanda shi ya leading har suka je har babban kotun kolin ta ƙasa, wanda ya ja a ɓangaren a wannan lokacin, ina jin in za ni iya tunawa, akwai su sanata minista na yanzu, Sanata Hadi Sirika, akwai su Sanata Sadiq Yar'adua, akwai irin su ɗan majalisar wakilai su Ahmad Babba Kaita. Su a wannan lokacin ne da irin kima ta da mutunci ta gwamna Aminu Bello Masari da wannan hukunci da aka samu aka zo aka rantsar da su. So alhamdulillah, kuma da zaɓen wannan zaɓen na wannan malam bayan malam ne ya kai su.
Wanda ya leading nasu to waɗannan shari'u. So alhamdulillah, mun san cewa da shugabanci irin wanda Gwamna Aminu Bello Masari ke gabatarwa a jihar Katsina, da irin ayyuka na alheri da yake da abubuwa na ci gaba, dan a can baya na faɗi, Gwamna Aminu Bello Masari baya aiki na riya wanda wani zai zo ya gani ko dan ya ja hankalin mutane a ce a an yi abu nan wurin. Gwamnan jihar Katsina Dallatin Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, zan shaide shi, na tabbata yana aiki ne wanda ke taɓa rayuwar al'umma. A zan fara ɗaukar project na farko da ni gwamnan jihar Katsina a 2015, da ni Dallatin Katsina Alhaji Aminu Bello Masari je yaƙin neman zaɓe daga Rima ya muka je Sukuntuni, muka hita ta Gyaza. Mutanen garin Sukuntuni suka tare shi suka ce, "Za mu zaɓe ka in Allah ya ka gwamna, muna roƙon wannan hanya." Gwamnan jihar Katsina ya yi wannan hanya. Mun je da gwamnan jihar Katsina, mun ɗauki hanya daga ɗan Nakola, muka ratsa ƙasar Ruwan Kai, muka je Ɗan Aure, muka je garin Dutse ko gidan hakimi. Hakimin Dutse ya buɗe baki ya ce mai gwamna, ba mu da ciwo ƙaramar hukumar Dutse daga hanyar ruwa ta cikin garin nan sai wannan hanyar wadda ka biyo, wadda tun NPN muke neman ta. Muna roƙon Allah ya baka gwamna, kai mu alƙawari kai mu hanyar nan, don duk gwamnatocin baya sun mu alƙawari ba a hanyar nan. Shekara ta 2017, cikin shekara ɗaya gwamnan jihar Katsina ya je wannan hanyar wadda ta taɓa rayuwar al'umma da yawa. Idan na ci gaba da lissawa ma hanyoyi hanyoyi, Allah kaɗai ya san hanyoyin da gwamna ya sada a ƙaramar hukumar Mashi. Mun je da gwamna Birnin Kuka, mun dawo, muka je daga Randa, daga Marke muka je Dogoro, muka je Bello, muka je Sanka. A ko gidan mai garin Dogoro, Allah ya ji shi da gafara, ya ce mai, ni abin da nake roƙon ka, in Allah ya ka gwamna, kai mu hanyar nan, tun PRP muke neman wannan hanya. Irin waɗannan hanyoyin da nake lissawa waɗanda gwamnan jihar Katsina ya je ya yi masu kwalta, Allah kaɗai ya san iyakarsa a jihar Katsina. Ba zan iya lissafa su ba nan zaman da nake lissafa masu, wala ba ni. So alhamdulillah, Hausawa na cewa ga fili ga mai doki.
To honorable, me za ka ce? Na ji ka lissafo ayyuka da dama wanda gwamnatin ku ta APC ta gabatar. Amma kuma shi ma ba da daɗewa ba muna ta ganin abubuwa akan kafafen sadarwa na zamani cewa babu wani abin da gwamnatin ku ta yi ta APC sai wani round da ke bakin round ɗin shiga tasha. Cewa shi kaɗai ne kuka fara kuma har yanzu ma bai kammala ba. Me za ka iya cewa dangane da shi wannan maganganu? Saboda na ji ka lissafo ayyuka da yawa.
To alhamdulillahi, ka san an ce da sanda ɗaya sai ka bi daga kunnen shanu, amma mutane biyu za ka kasa daidaita. Kamar yadda na faɗi a baya, na ce ni na jagoranci shirin Gani da Ido daga shekara ta 2016 ya zuwa 2017. Kuma dukkan kunan wurin, duk ɗan jaridar da ke nan wurin, ba wanda ba mu fita da shi ba, muka fita ya je ya sha mamaki, ya gano irin ayyukan da gwamnatin jihar Katsina ta. Kuma a baya na faɗi na ce gwamnan jihar Katsina baya aiki na riya. Aiki na riya da zai ja hankalin mutane, misali in ka ɗauki hedkwatar birnin jihar Katsina, a zo a dinga shirga manya-manyan ayyuka wanda duk wanda ya zo from kowane angle zai gani, amma matsala na can baya. Mutanen jihar Katsina ƙarƙashin local government 34 da ward 360 suna da haƙƙi da kasan kuɗin gwamnatin jihar Katsina. Wanda kuma mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi ƙoƙari, kamar yadda na faɗi na ce adali ne. A kullum ina jinjina ga gwamna Aminu Bello Masari. Wannan ward ɗin 360 da na lissafa, babu inda gwamnan jihar Katsina cikin ward 360, babu inda gwamnan jihar Katsina bai gina makaranta sabuwa ba, bai kuma iske makaranta wadda ta ma mutu ba an haƙura da tada ta, ya tada wannan makaranta. Abin da ya shafi ilimi. Kuma na fara lissafo wasu ayyuka na hanyoyi wanda na ce ba ni iya lissafa yanzu nan da ka in dinga ba da lissafin hanyar da ta tashi daga Dayi ta zo bakin Wawa Kaza, hanyar da ta tashi daga Sandamu ko ta haɗo da Koza, ba zan iya lissafa ba. In na fara ɗauka tun daga sunan garin a kwanan ɗan na Kola zuwa Ruwan Kai zuwa Ɗan Aune garin Dutse, kwanan hanyar da ta tashi daga Marke ta zo Dogoro, ta zo Galla, ta zo Sankaya, hanyar da ta tashi daga Shinkafi ta gano ta dangano da Ɗan Kaba, hanyoyi in ne ta lissafa nan wurin, wallahi zan cinye lokaci ban gama faɗin ayyukan da gwamnan jihar Katsina ya ba. In ka ɗauki makarantun gaba da primary schools, wallahi nan wurin ba in na fara lissafi ban iya lissafa ma aƙalla a cikin Daura Senatorial Zone sabuwar secondary school wanda gwamna ya kirkira, ba ka rasa aƙalla cikin shekara 6 ba ka rasa guda 18.
A ɓangaren Daura Senatorial District. In ka ɗauki asibitoci, gwamnan jihar Katsina sai da ya ɗaga darajojin wasu asibitoci ma banda waɗanda ya iske sun zama deplorable gine-gine, amma ya zo sai da ya gyara su, ya maido su suka dawo na zamani. So ayyukan gwamnan jihar Katsina, kamar yadda na faɗi, shirin gani da ido, lokacin da muka gudanar da shi, mun fita aiki ɗaya bayan ɗaya, ba wanda duk wani mai ruwa da tsaki mun fita da su sun gano irin waɗannan ayyukan. Kamar yadda na faɗi ne, shi ɗan adawa ba za ka hana shi ya faɗi abin da ya ga dama tun ba in ya gane babu wanda zai ba shi ansa da ta dace da shi. Wannan ya sanya muka ce ya zama dole mu fito. Jam'iyyar APC ba mu da jam'iyyar da ta fita. Ya kuma zama dole idan mun ji wasu na suka ko mun ji wani ya soki lamarin abin da ya shafi ayyukan gwamnan jihar Katsina, ya zama dole mu fito mu kare martabar gwamnatin, mu kare martabar jam'iyyar APC, mu kare martabar gwamna Aminu Bello Masari. Kuma shirin gani da ido da ake magana, dole ne mutane kamar yadda suke ta gani da muna fita mu je mu ɗauko ayyukan mu gwada, ya zama dole har gobe sai mun ci gaba da yin wannan aikin, don mutanen da ke kishin jam'iyyar APC suna kiran mu a waya, suna gaya mu cewa ya kamata mu fito mu ba mutanen nan ansa, mu gwada masa ayyukan da gwamnatin jihar Katsina ta yi wanda ta taɓa rayuwar mutumin da ya shahi Kindigi, da mutumin da ya shahi ɗan Nakola, da mutumin da ya shahi ɗan Malka, da mutumin da ya shahi garin Sabuwar Rijiya, da mutumin da ya shahi Birnin Kuka, da mutumin da ya shahi Jasama Gari, da wanda ya shahi Ɗanɗanama. So ya zama dole mu hito mu kwaɗi irin ayyukan da aka yi duk garuruwan nan da ka san na faɗi, duk da ka na kawo su, ina tabbatar ma babu inda za ka je ko inda jaya ka je, wallahi za ka iske aikin da gwamna Aminu Bello Masari. So alhamdulillahi, gwamna Aminu Bello Masari ya fidda mu kunya, mu 'yan jam'iyyar APC, kuma har gobe, har bayan baya gwamnati, za mu ci gaba da darata shi, za mu mutunta shi, kuma za mu kare martabar shi.
To alhamdulillahi, masu sauraro gami da kallon mu, fatan kun gamsu da tambayoyin da muka yi ma Honorable Mansur Ali Mashi. Kuma akwai da yaushe muna faɗi cewa ƙofofin mu buɗe suke kuma kunnuwan mu a buɗe suke. Lambobin da ke yawo akan akwatin talabijin ɗinku su ne lambobin da za ku kira mu kuma ku same mu insha Allahu domin ba da gudunmuwar ko kuma yaɗa taku manufar. Salwa RTV mu ne muke gabatar muku da wannan shirye-shirye masu daɗi da kyawun gani. Rediyo da talabijin, kuna iya jin mu a rediyo kuma ku kalle mu a talabijin ɗinku. Ni da na shirya na gabatar, suna na Rabiu M Yaro, nake cewa mu zama lafiya.